Bismillah, matso kusa. Da kai za mu fara jawabin. Ni da sigarin ka, bari ya gama ɗaukar wannan. In ka ɗauki wannan, sai ka koma can, sai ka ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Yawwa. To ɗan baba, wannan menene kenan?
Abin ciyar da kaji abinci ne.
Da shi ake ciyar da kaji abinci?
Eh.
Kai ka haɗa wannan kenan?
Eh, ni na haɗa shi.
To da me ake haɗa shi kenan?
Wurin haɗa shi dai muna amfani da alozir.
Alanzir.
Eh, muna amfani kuma da aluminium. Da langa-langa.
To ya na ga daga nan baya kenan an lotsa shi ya ɗan abun nan, wanda daga nan ciki kuma ya yi doro.
Yawa, amfanin yin hakan, ana yin hakan ne domin tana ake zuba abincin.
Na gane.
Doron nan da ya ba zai tsaya ba, sai ya riƙa silaluwa ta nan wajen.
To wato suna ci ta nan, na nan ciki yana ƙara sauka.
Yana ƙara sauka.
Shi kuma wannan doron da aka yi zai hana abincin ya tsaya wuri guda, zai riƙa silalowa nan kenan.
Zai hana abincin ya tsaya wuri guda, yana silalowa, eh.
Lalle yaro ka yi hikima, wato ka iya ƙera wannan kenan.
Eh.
Kai ma kana ɗaya daga cikin jami'an da ake horaswa nan na hannun ƙira kenan.
Sosai ma.
Yayi kyau. To nawa ake sayar da wannan in ka ƙera shi?
Wannan na ƙera shi zan iya sayar shi 350, 300.
Tsawon lokaci ka ɗauka kana wannan ƙere-ƙeren koko baka jima da farawa ba?
Eh, na ɗan jima ina yi.
Kamar ka kai shekara nan ko shekaru haka ko watanni?
Eh, na kai shekara 5.
Ka kai shekara 5?
Eh.
An goge da kyau da kyau, banda wannan ma kakan iya ƙera wasu abubuwan?
Muke iya ƙera wasu kamar wannan.
Akwai wani abun kuma?
Eh, kamar wannan da shi ma abincin kaji.
O, shi ma wannan kai ka ƙera shi?
Eh.
Shi ma abun zuba ma kaji abinci ne?
Eh.
Wato banda kalar wancan ma akwai wannan samfurin kenan.
Akwai irin wannan samfurin.
Shi kuma da mi da mi da wani irin ƙarfe kenan ake haɗa shi? Na ga kamar aluminium ne ko?
Eh, alanzin da alanzin ne aka
Ok, karfen alanzir ne na yin rufi kenan.
Na yin rufi muke sarrafawa.
To kamar kaza nawa za ta iya cin abinci da wannan?
Kamar kaza guda takwas da za ta iya cin abinci da shi.
Wato huɗu su jera nan, in na fahimce ka, nan ma huɗu su jera.
Huɗu su jera. Eh.
Yayi kyau, wannan ma kai ka ƙera shi.
Eh.
To kamar nawa kenan ake ansa in ka ƙera guda irin wannan?
₦400 shi.
Yayi kyau. To yayi kyau ɗan baba, sannu da ƙoƙari sosai da sosai. To ga wata ƙiran nan kuma ana miƙo maka. Ita ma wannan ƙira kace kenan?
Eh.
To shi wannan mine ne shi kuma? Na gan shi ɗan ƙarami haka.
Abin gasa biredi ne.
To banda wancan babban, shi wannan ƙarami ne kenan.
Gwangwanin biredi. Eh, shi ƙarami ne.
To da shi ake gasa biredi. Yayi kyau. Wato hada mamurhi aka yi mai kenan.
Eh.
To duk ƙira kace wannan kenan.
Insha Allah. Duk ƙira
Yayi kyau. To nawa ake sayar da shi idan ka ƙera shi?
Shi wannan na aluminium kamar haka ana sayar shi 300.
To ɗan baba, wani kira za ka yi ga yara ƙanana masu ƙwalwa irin ka da su mai da hankali kan irin wannan sana'ar taka?
Eh to, ni dai ina ba da shawarwari akan kowa dai ya zo wajen koyon sana'a ya mai da hankali, ya nutsu, kada ya sa wasa har sai ya ga ya iya.
Yayi kyau.
Insha Allah.
Domin idan ya iya zai kasance ya zamo mai dogaro da kanshi, kuma daga baya ma har wasu sa iya koyo daga wurin shi.
Zai kasance shi ma zai koyar da wasu. Ya koyar da Eh.
To yayi kyau. Menene sunan ɗalibin kenan?
Suleiman Ibrahim.
To Suleiman Ibrahim, assalamu alaikum. Barka, barka, barka. Wannan ƙira ta yi kyau. Allah ya ƙara baka nasara kuma Allah ya ƙaro basira.
Amin.
Ya yi kyau, Suleiman.
Wannan shine gan.
To me ake yi da wannan abun?
Abun ba kaji ne ruwa ne.
Wato ku ke ƙera shi kenan?
Eh.
Kuna ƙera shi ne domin a ba kaji ruwa. To idan an ƙera shi, ya ake mai wurin ba kaji ruwa?
Kwano ake sami haka ya a zuba ruwa sai su ringa shan shi ta nan.
Ok, in na fahimce ka ɗan baba, kwanon wanda bai kai shi wannan abun girma ba kenan.
Eh.
Wannan abu kai ka ƙera shi da hannunka. To yayi kyau ɗan baba. Allah ya saka maka da alheri. Mu da saduwa da kai.
Barkamu da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yawwa. To wannan tukunya kenan da kuke kerawa wadda ta sha bamban da ta bature.
Tabbas wannan tukunya.
To da me ake yin ta kenan ita kuma?
Ana yin ta da aluminium.
To ikon Allah.
Aluminium.
Da aluminium ake yin ta.
A sanwa a dafa ruwan zafi.
Yayi kyau.
Lahiya.
To yaya aka yi kuma ku ba kamfani ba da kuke da abin haɗa ƙarhe da ƙarhe ya haɗe, tunda ba walda aka yi ba? Ya aka yi ba ta zuba?
Ba ta leaking. Akwai wani body filler wanda ake shafa mata. In aka shafa mata, da ana shafa boti, amma da aka canza lamari sai aka koma shafa body filler. In aka shafa shi ba maganar leaking insha Shine amfanin shafa wannan body
Shine amfanin shafa shi wannan body To ya magana tsatsa kuma? Ka san tsatsa kan iya taɓa abin da za a yi amfani da shi da abinci.
Aluminium. Ƙarhe shi ke tsatsa, aluminium baya tsatsa. Ƙarhe shi ke tsatsa.
To wannan tukunya dai kenan, in na fahimce ka, Allah shiga wata malam, fasaha ku ce kenan.
baya tsatsa. Fasaha ce.
Kuka yi amfani da ƙwaƙwalwa kuka ƙera ta.
Aka yi amfani da ƙwaƙwalwa kuma Cikin ɗan ƙaramin lokaci duk abin da zaka dafa ya dahu.
Na gode. To yayi kyau.
Ɗan ƙaramin lokaci.
Na gode.
Shi wannan.
To shi wannan kalan murhun wa malam?
Wannan murhun ice ne, local one kenan.
To, wanda ake sa ma ice.
Wanda ake sa ma ice.
Karami na ƙaramar tukunya.
Ƙarami ba, wannan kuma na babba.
To kamar wannan kuma fa kenan?
Kuma wannan na babba ne, kamar sanwa wanka Lahiya lau, sanwa biki, sanwa suna.
Na babbar tukunya. Duk za a iya amfani da wannan.
Duk za a iya amfani da wannan.
To shi ma hada da katakon ne ko ko
Shi ba sawdust ciki, shi ordinary ice ne.
Ordinary ice ake gabza mai a sa wuta ya kama a ci gaba da hudar da ake da shi.
Ordinary ice ne, ko katako. Yawwa, duk wanda ka sa lafiya lau.
To yayi kyau. Yayi kyau. Duk aikin kwakwalwarku ne ko?
Wannan gaskiya ne.
To malam, wannan wanda nake kallo kuma gashi kamar tukunya.
Wannan Da Hausa muna kiran shi madambaci, da Turanci suna kiran shi steamer.
To a na ga rabawa biyu ma aka yi.
Rabawa biyu ake.
To.
Ƙwarai kau.
To wato madambaci kamar irin yadda Hausawa ke yin dambu.
Yawwa, dambu.
To wato nan ruwan zahin.
Nan ruwan zahi zaka iya haɗawa ma da wake. Da wake na da huwa ƙasa da ruwan zahin. Siracin yana kai ma dambun da ke nan ciki.
To wato in na fahimce ka, wa'annan hudoji da aka yi su ne kaman hikimar da kakanni ke yi na Hausawa.
Siraci ba. Ƙwarai kau.
A sa 'yan rariya a gitta itatuwa siracin ya kai.
Yawwa, da za su samu Ƙwarai kau.
Wato ku sai kuka yi hikima aka yi wannan hudai yadda in aka hada da wannan aka hada su haka, siracin in ya kawo ta nan ciki, abin da ke nan ƙasa na da huwa, wanda kuma ke nan sama siracin na kai mai shi ma matsayin dambu yana da huwa kenan.
An yi hudoji. Ƙwarai kau. Siraci Tabbas, aminu.
Wato ko da huwar bado za a yi banda dambu, wannan ma zai iya amfani.
Za a iya Za a iya yin dambun, za a iya alale, za a iya alkubus.
Na gane. To yayi kyau malam. To shi wannan madambaci wato fasaha ku ce kenan.
Three to one kenan. Fasaha ce wannan. Tabbas.
Ta jami'an hannun kira Enterprise.
Gaskiya ne.
Ku kuka kera shi.
Tabbas.
Yayi kyau. To kamar nawa kenan ake sayar da shi a kasuwa?
Wannan za a iya saida shi 25.
₦2,500 kenan.
Ba.
Na gode. To bugu da ƙari kuma ga wani ɗan ƙaramin masarrafi nan da na gani wanda aka ce da shi kuke haɗa yin kek kenan ko?
Samfur ne wannan, abin Na kek ne wannan.
To suwa da suwa kuke kera ma irin wannan?
Wannan za a iya donation da shi wajen biki, wajen suna, happy sallah, duka.
Da masu ɗan restaurant ɗin cin abinci haka da ke da ra'ayin Su ma suna amfani da shi.
Da masu ɗan restaurant su ma lahiya lau. Ƙwarai kau.
Wato shi yasa na ga, wato shi yasa kek yake da 'yan kwanonin nan kenan.
Ƙwarai kau.
Ashe tun daga asalin kera ainihin shi masarrafin haɗa kek ɗin ya samo asali kenan.
Yawwa. Tabbas.
To wannan iyakar kalar wannan kaɗai ake yi?
Na akwai different color, akwai carpet, akwai triangle, akwai square.
To haɗuwar mu ta shirin mu na gaba kenan duk za a zo mu da su mu gani.
akwai circle duka.
To yayi kyau. To kamar nawa ake sai da shi wannan masarrafi na yin kek?
Wannan ana saida su dozin fa 600 naira.
Dozin ɗin guda ƙwara 12 a matsayin ₦600 kacal.
Dozin. Eh.
A wannan al'amari yayi kyau.
Yayi.
Kwakwalwarku gaskiya tana rabawa.
An gode.
Jami'an hannun kira suna yin ayyuka masu kyau.
Tabbas.
Wa'anda suka kasance domin zamantowa masu dogaro ga kansu. To jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta ilimi, a haka dai muke ta ƙara gwada muku sana'o'i na hannu wa'anda masu amfani da aikin kwalwa suke kerawa da kansu.
Ka ba shi ₦50.
To wannan kenan ita ce me muke ce mata, babbar tukunya kenan wannan koko yaya?
Babbar tukunya ce wannan ta garwa.
Koko za mu ce garwa.
Garwa kenan ta wanka.
Garwa kenan a Hausance ko?
Ƙwarai kau, Ƙwarai kau.
Domin me kenan ake kera ta?
Masu shayi na amfani da ita, masu wankan jego na amfani da Za a iya saye a tare ruwa.
Bugu da ƙari kuma Na'am.
Tabbas.
To magana tsatsa fa?
Ba ta tsatsa, ba ta leaking.
Menene dalilin da ba ta tsatsa?
Aluminium ne, ba ƙarfe ba.
To mi kuma ya sanya ba ta leaking ita ma?
Akwai body filler da aka shafa.
Oke, kamar bayanin da kai ma a waccan tukunya kenan.
Yawwa, waccan kalma ba.
To wannan kuma shine ainihin murfinta.
Wannan kwabata ne zahiri.
To na ga an ɗan lallankwashe shi nan duk dan ya samu damar rufewa ne gamgam.
Ƙwarai kau, dan ya kama bakin ba su.
To amma sai in ga kamar ƙwaro zai iya shiga kenan ko?
Ba zai shiga ba, ai ba zai shiga ba.
Oke, na fahimta, saboda an matse yadda ya kamata ko?
An matse yadda ya kamata.
Yayi kyau, wannan aikin kwalwa yayi daidai.
Wannan ma yayi daidai.
To kamar nawa ake sayar da ita a kasuwa idan kun gama kerawa?
Wannan za a iya saida Za a iya saida ta 3,000.
Wannan za ta kai har ₦3,000 kenan.
Za ta kai 3,000.
Yayi kyau malam.
Wannan gaskiya.
A wannan kira ta yi. To kuma wa'annan wasu sabbin kira ne aka sake yi na irin wancan abin kenan.
Na wood covers ba.
Wato ko da wancan da na gani na bature akwai ma dai samfari samfari.
Samfur different color ne.
In na fahimce kama wannan ma ya sha bamban da wancan samfarin.
Ya sha bamban.
To, lallai.
Shi wannan galvanized ne.
Yo ai ni na ma ɗauka cewa wannan shine na baturen.
A na Hausa ne.
Wato kira ku ne shi kan shi wannan.
Nan aka kera shi.
Lalle abu yayi kyau.
Tabbas.
Wato idan na fahimce ka malam, jami'an hannun kira suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun kera abubuwa na hannu domin masu amfani da su su amfani da su.
A bakin gwargwado an gode. Bakin gwargwado, an gode malam Aminu.
To kuma kuna ba mutane training ne akai akai?
Akwai yara apprentice waɗanda ake ɗauka uncountable, suna nan wasu an yaye Akwai registration Akwai registration da ake.
Kuna cike masu fam ne ko kawai ɗauka kuke in na share dudu?
Ai sai ka zo Sai ka zo da magabacinka.
A bisa ka'ida kenan. To.
Dole sannan za a yi ma registration.
A bisa ka'ida.
Mhm.
A ba yaro horo ya kai lokacin da kuma kila kuka iya yaye shi ko?
A ba shi horo. Akwai yaye waɗanda aka yaye masu.
To ga kuma wata kira ta gaba nan da aka miƙo mana, shi kuma wannan fa?
Wannan na charcoal ne, na gawayi.
Shi ma risho ne na gawayi shi ma?
Murhun gawayi. Ƙwarai kau.
Wato gawayi za a zuba nan.
Gawayi za a zuba.
To wannan ƙofai da nake kallo kamar daga nan kenan ita kuma.
Ta zazzage toka ce wannan. Idan tokai ta taru kawai da ka ɗaga haka
To wato wancan risho ya gwada min na gawayi kuma o na disa katako ne da sa ice.
Yawwa, da sa ice.
Sai kuma ya gaya min na gawayi zalla.
Gawayi.
To shi kuma wannan gawayin zalla za a sanya?
Akwai irin wayan nan ta taya mota da ake sawa, in ka sa ita ma tana yin ja kamar gawayin.
O, ita ma ɗaukar wuta take kenan.
Ƙwarai kau.
To idan kuma tokar ta abin nan, nan ne masarrafin zazzage ta cikin tsanake ba tare da an ba shari'a wahala ba kenan.
Ƙwarai kau. Wannan gaskiya ne.
A wannan yayi kyau. To wannan ita ce irin wayar da ake ɗorawa kenan.
Ita ce wayar da ake amfani da ita.
Bayan an sa gawayi, sai a ɗauko ita wannan waya, sai a ɗora sama.
Eh. A'a, ita ke ƙasa. gawayin ke sama.
Ok, ita ke ƙasa. To idan na fahimce kama kenan, a duk lokacin da gawayin ya zama toka, wato ita ce za ta riƙa tace ita tokai kenan.
Yawwa.
Sai ta riƙa sauka ta nan a cikin hikima kenan.
Sai ta riƙa sauka ta nan ƙasa, ƙwarai ko.
A gaskiya wannan kira ta yi.
Ita ma wannan tana yin ja kamar gawayin.
To.
Kuma tana taimakawa wajen rashin cin gawayin.
Na gane.
Tabbas.
Tunda ita ma ka ce tana ɗaukar wuta ta ja.
Tana ɗaukar wuta.
To ina kira ta gaba take? A to idan na fahimce ka kenan malam, har tsuntsaye ma ba ku bari ba.
Kai, ba abin da ba za a yi ba.
Su ma kun tallafa wurin gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata.
Ƙwarai Ƙwarai kau.
To wannan tsuntsun kamar wannan kejin, kamar wa'anne irin tsuntsaye aka yi mashi?
Wannan ɗan kanari haka, irin ɗan ƙaramin aku, kowane zai yi amfani da shi.
To shi babban tsuntsu wanda ya wuce irin wa'annan wa?
Dukka ana yin babba.
Kamar irin su tale-tale akwai nasu da kuke yi?
Komi akwai na kaji ma da ake irin na ba kaji abinci.
To a shirinmu na gaba kenan za ku gwada mana kejin kaji da na talo-talo. To shi an yi shi da masarrafin shan ruwansa da cin abincinsu ciki ne?
Komi akwai ciki.
To a shirinmu na gaba za mu shirya ganin wa'annan kenan.
Insha Allah rabbi.
To wannan shine kira ta ƙarshe. Wannan kuma na ga kamar baho, kamar abin nan. Me kenan?
Kasko ne na soye-soye wannan.
O, ba baho ba ne ba kenan.
Eh.
To kasko ne shi wannan.
Kasko ne wannan.
Irin suya abincin suyan naman sallah, naman suna, ƙosai, Duk wani abu wanda ya danganci suya, tun daga wani algaragi, fankasu, duk wannan shine ainihin masarrafin yin wurin wannan suya.
Irin suyan nama, suyan ƙosai, naman suna, hafi sallah, duka. Awara. Yawwa. Duk za a yi amfani da shi.
Amma a matsayin nawa kenan ake saida shi a kasuwa?
Wannan a matsayin 25 kenan.
A matsayin 25 kenan.
Ƙwarai kuwa.
Kai, eh lallai kira ta yi. To da wani irin ƙarhe ne ake yin shi?
Drum ne ake amfani da shi.
To ya batun tsatsa kenan?
Eh, yana yin tsatsa.
To wani mataki ake ɗaukan mata?
Mai ake ɗan shafawa, ana hora shi, akwai lokacin da zai kai bai tsatsai.
In an hora shi, mai ya jiƙa shi yau da gobe kenan.
In an hora shi. Kuma abin da ke jaza mai tsatsai ruwa, da in ana barin shi ruwa na taɓa shi.
Amma in dan dai mai ne kaɗai, to babu magana tsatsa.
Ba zai yi tsatsa ba. Ba magana tsatsa.
A wannan kira ta yi kyau.
Wannan ta yi kyau.
Lalle mun ga aikin kwalwa nan.
Walillahi alhamdu.
Wannan ita ce kira ta gaba. Ya za mu kira wannan, menene sunan shi? Na ji da nauyi.
Murhu ne na gawayi shi ma.
Duk da dai shi ma na ga rodudduka ne da yawa.
Rodudduka ne jikin shi na waya, tayan mota.
Ya yi kyau.
Yes.
To shi kuma gawayin kaɗai ake ɗora min shi kuma?
Shi ma ana sa mai irin waccan waya wadda aka gwada ma ɗin.
Na gode. Ita ma daga ƙasa ake sa ta, sai a zuba gawayi.
Kuma ana sa. Ƙwarai kuwa, kawo Sai a ɗora.
Aka hili ta kenan gawayin
Da ya ɗan kama wannan akwai shi, in dai akwai ventilation ko yaya.
Tun daga hanyoyin iska nan na gani.
Yawwa, in dai akwai hanyar iska ko yaya.
Na'am.
Cikin lokaci shi ma za ka ga duka yi amfani da tukunya da ka ɗora.
Na fahimta. Na fahimta.
Insha Allah.
To sai kira ta ƙarshe wadda ita ce, in na fahimta, kamar dai akwati ne kenan ko? Irin na 'yan makaranta, 'yan bodin ko?
Na ƙwarai kuwa. Tabbas.
To ta haka kenan ake buɗe shi?
Tabbas.
Eh lalle wannan akwati yayi.
Gan shi.
To akwati ne dai ƙirar da irin na makaranta na 'yan bodin.
Irin da, ƙwarai kuwa.
Shi ma yana ɗaya daga cikin aikin ƙwalwar da kuke yi.
Tabbas.
A ƙera shi, kuma a yi mai mabuɗi da marhi.
Ƙera shi. A fante shi.
Yau a fente shi. Kuma sannan ga makullin shi ko?
Ga makullin shi ba.
To aƙalla yana kai darajar nawa haka a wurin ku a kasuwa?
Akalla wannan yana kai darajar 5,500.
To idan masu sari za ku ba kenan?
Za a ba su 5,000 5,000.
To su kuma su ɗan ƙara abin da ya sauka.
Ƙara abin da zai sauka ba.
Eh, gaskiya ne wannan.
Tabbas.
To wannan mashin ɗin da nake gani nan gefe ko kuma shi kuma?
Wannan mashin ne na gurza roba, plastic.
Roba da plastic. To kai, eh lallai na ji shi akwai nauyi sosai.
A wannan injin ne mai Akwai nauyi.
Shi roba da plastic ake gurzawa da shi.
Tabbas.
Ma'ana in za ku maida su gari kenan?
Gari za a yi sikatarin nasu ba.
Ok, a niƙa roba ta koma gari.
Pieces. Yes.
So that in za a yi mata wani sarrafawa ta wata hanya, hanya ce mai sauƙi kenan.
Hanya ce mai sauƙi.
To Allah shiga wata malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To, Malam Aminu Lahi.
Lokacin ku da muka samu yi mama jawabi dangane da fasahar ku ta hannu da kuma aikin kwalwa da kuke amfani da shi na kera wa'annan ababe da mutane kan amfani da su wurin rayuwa ta yau da kullum.
Wannan gaskiya ne.
Wannan abu ya yi kyau.
To Allah ya saka da
Sannan kuma ka yi bita cewa a masana'antar ku tana horar da yara.
Akwai sosai.
Ana yi masa rijista a bisa ka'ida ta ƙungiyar ku.
Tabbas.
Kuma sannan idan yaro ya gama koyon sana'ar ku, Ana yaye shi kenan?
Ana yaye shi.
A yi mashi yanci ko?
A mai yanci mana.
Kuma a buɗe wani branch.
Ai shi.
To kenan in na fahimce ka, a nan headquarter ku, banda nan akwai wasu sassan a sassa na branch branch na da kuke da su kenan?
Kwarai kau, da dama.
To.
Local government nawa akwai, local government, local government. Muna da yara.
Ƙananan hukumomi ma akwai rassan ku da ke can wuraren kenan?
Akwai su, akwai su sosai sosai.
To kamar a nan cikin gari kuma fa?
Nan ma akwai unguwanni da dama waɗanda yaran mu ne Kwarai, kwarai kau.
Wanda duk akwai rassan ku a wurin. Wannan abu yayi kyau.
Tabbas.
To Malam Usaini, barkanmu da saduwa da kai a daidai wannan lokaci.
Yawwa, kamar haka yadda ka ce, Malam Aminullah.
To wannan na ji shi da nauyi, mene ne shi kuma wannan?
Shi wannan wani murhu ne wanda muka kirkiro, amma asali mu ma ba mu muka fara yin shi ba, Bature ya fara yin shi. Sai muka gani da yake mu ma muna da wannan kwalwai. Allah ya ba mu sa'a, sai muka ga nashi ya yi tsada sosai akan talaka. Talaka ba zai iya sayan na Bature ba, saboda zai kai kimanin kusan 60,000 ko 50.
Sai kuka ga to kuma bari ku kirkiri naku kenan.
Yawwa, sai muka ga bari mu kirkiri namu daidai yadda Baturen ya nashi.
To shi Bature da yayi murhun nashi, me yake sa mai?
Shi wancan kawai gawayi ake sa mai, amma da kwali yake towa kamar risho.
To ku kuma naku nan da kuka yi, me ake sa mai?
Shi wannan tamkar ma ba mu ma ida shi ba nan. Sakamakon muna cikin shirye-shiryen ida haɗa shi ne don dai jama'a su gani.
Na gane. Wato ya wakilci wancan na Bature.
Ya wakilci wancan na Bature.
Ya yi aiki irin shi.
Kuma zan ma bayani kamar yadda ake amfani.
Ya yi aiki irin shi, amma kuma da sauƙin kuɗi, ba kamar na Bature ba.
Yawwa, kuma duk aikin su ɗaya ne, tana iya yiwa ma wannan ya yi wancan kwari saboda material ɗin da za mu sami amfani da shi ba na Bature ba.
To ta yaya za ka ɗan yi man bayanin ga masu kallon mu da su fahimta yadda ya kamata?
Bayanin da zan ma shine babba mai ƙarfi Wannan ƙofa amfaninta.
Na farko dai ga wata ƙofa nan.
Na gaya ma kamar wannan ba mu ida shi ba ne, muna cikin aikin shi ne.
Na'am na'am.
Akwai wani shebur da muke yi mai nan. Shi shebur ɗin zai yi wannan kwabai ne.
Na'am na'am.
Kuma nan akwai ƙafafuwan da muke yi mai na ɗora tukunya.
Domin zaman tukunya daidai.
Yawwa, iyakaka in ka zuba gawayi nan. 'Yan ƙwarori in ka kunna. Ya kama. Wannan ɗan shebur ɗin za ka ɗan yo adjust ɗin shi ya buɗa nan. In ya buɗa ta nan iskan zai dinga shiga yana huro wannan gawayin, can wuta za ka gani ba ja ba.
Na gane.
Yadda ka san kana amfani da kuka gas.
Na'am na'am.
Haka zai baka kala, ba tsanwa ba ce.
Allah sarkin iko.
Kuma baya da bayan wannan, in kana buƙatar ka rage kamar risho ko kuka gas, za ka mai da wannan shebur ɗin ya daɗe kif.
Shine matsayin kamar control ɗin shi kenan.
Shine Control ɗin shi ya Kuma da inda ke da iska da inda ba iska za ka yi amfani da shi ko cikin ɗakin ka.
To, yayi kyau.
Ko shakka ba, malam.
Gaskiya wannan kira ta yi.
Wannan gaskiya.
Wato murhun Bature ne kuka kwaikwaya Ku kuma kuka maida shi na Hausa.
muka yi namu. Kuma gaskiya jama'a na ba mu haɗin kai bakin gwalgwado saboda suna amfani da shi.
Suna amfani da shi.
Sosai ma kuwa.
Kuma ka ce na Bature na da tsada.
Yana da tsada.
Shi kuma wannan ana samun sauƙi.
Duk wanda ya zo saye wurin mu ya san haka.
To ku ne kuka fara kera naku na Hausa?
Ai mu ne muka fara wannan kira ta
Wato in na fahimce ka, jami'an hannun kira sun kware wurin nuna hazaƙar su.
Insha Allahu rabbi, saboda ƴan uwanmu su samu sauƙi.
In sun ga abun Bature to za su ƙara maimaita kamar kalar shi.
Wannan gaskiya ne. Shi mai neman karatu ko mai neman tahiya abin taimako ne. Saboda tahiya ba ta yiwa ba guziri. Haka ilimi bai yiwa ba taimako. Da abin da aka taimaka ma, ka a ce wai kamar mu aka taimaka ma. A'a, an taimaka mu kuma an taimaka ma na bayan mu.
Na'am, na'am.
Saboda mu dai yanzu an gama, amma ba mu san abin da ma baya za ta yi ba tukun.
Gaskiya ne.
Saboda wannan so mun taɓa ne.
Gaskiya ne
Mu kanmu ba mu san iya abin da muke iya yi ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda muna yin baki abin ne ba mu taɓa ganin shi ba, za ka kawo mamu da kokenka, baka da kuɗin sabon shi. Amma za mu anshi wannan mu kalle shi mu ma daidai yadda za ka yi control da sabon.
Na'am. Kuma a samu sauƙi a bisa ga irin yadda ainihin shi Bature ya yi wancan na asalin.
Insha Allah. Insha Allah, amma sai ka turo mamu wani. Bambancin kawai na cewa wancan yana da kwali ne kuma a silba ne, na Bature ne.
Na Bature ne.
Wannan kuma daga gani ka san ordinary ne, local ne.
Bugun hannu.
Bugun hannu.
Amma kuma kwalwa kuma ta yi aikinta.
Quality ba ɗaya ba. A ta yi aikinta.
Wannan haka yake.
Saboda duk abin da na Bature ke da shi, wannan mun mai.
Allah ya saka da alheri, Malam Usaini.
Yawwa, bambancin kawai ba za mu baka cikin kwali ba ne.
To jama'a masu kallon mu, kuna tare da Malam Usaini, ɗaya daga cikin jami'an hannun kira kenan, wanda yake ƙara yi mana fashin baki kan aikin kwalwarsu dangane da ƙere-ƙeren da suka shahi masana'antarsu.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Barkanmu da saduwa, Malam Usaini.
Allah
To Malam, barkanmu da wannan lokaci naka mai matuƙar muhimmanci da kai da mai girma ciyaman da kuka bamu muka samu tattaunawa ta farko da ku a haɗuwanmu da ku ta farko, kuma a shirinmu na farko na ilimi.
Madalla.
Ilimi shine a ko'ina.
Wannan gaskiya ne.
Jama'a masu kallon wannan tasha ta ilimi, ke amfani da su domin nuna aikin kwalwa da kuma amfani da ilimi domin samun ma rayuwarmu da muke cikinta a yanzu sauƙi. Duka duka dai da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri.